To masha Allahu, kamar yadda muke gaya muku, muna kawo muku labarai daga sashen AMD TV. A yau ne aka saki mutanen nan guda biyar da ƙasar Benin ta kama. Yanzu yanzu aka sake su, a inda wa'annan mutane biyar ɗin nan mun kawo muku labarinsu a baya, inda kamfanin Benin ta kama su. To a yau dai ga su sun iso gida, sun iso gida Nijar, sun samu isowa lafiya, a inda suka samu kyakkyawar tarba daga ƙungiyar nan ta CNSP, a wanda a yanzu yadda kuke gani Ali Lamine Zeine ne ya jagoranci tafiyar, inda ya tarbo su tun daga filin jirgi ya kawo su har izuwa fadar shugaban ƙasa, a inda a wannan waje suka gaisa da shugaban ƙasa mai adalci, shugaban sojin Nijar, wato General Abdurrahman Tchiani, ya yi musu tarba ta musamman, a inda a wannan waje akwai iyalan mutanen da aka kama, su ma sun zo don su tarbi iyalansu. To abin da ke faruwa, wayannan dai mutane guda biyar da mace guda guda ɗaya ya shugaba, ga su nan kuna kallon su, su ne aka kama, a wanda a baya a lokacin da Abdurrahman Tchiani ya karɓa su, ya tura su je su duba yadda ake ɗura ɗanyen mai a Benin, inda ake tura su ƙasashen duniya ana yin dillancinsu, a inda a nan tafke su kuma ƙasar Benin ta kama su ta rufe su, da aka yi ta tafka shari'a. Gwamnatin Nijar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta tsaya ta yi ruwa ta yi tsaki da lauyoyinta, aka zauna har yanzu aka zo wannan mataki da ake ciki. To muna godiya ga Allah mu mutan Nijar da aka saka mana wa'annan mutane. Muna godiya, mun samu tarba daga shugaban ƙasa, wato General Abdurrahman Tchiani, kamar yadda kuke gani a faifan bidiyo. To za mu ci gaba da kawo muku labarai da ɗumi-ɗumi irin wannan, shi yasa ko da yaushe muke gaya muku cewa ku yi mana subscribe, saboda hakan ne kawai za ku samu bidiyoyinmu idan mun ɗora. Masha Allah, mun gode.